Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Idan Ɓera da Sata, kashi na 21, na marubuciya Maryam Annur, wanda ni Mama Adib nake karanto muku. Ko da ta koma da kicin ta shiga ta haɗa ɗan waken da ta dafa, dama har ta saka a plate. Kayan haɗi ta zuba tare da matsa lemon tsamin. A nan kicin ta samu wuri ta zauna ta ci abinta. Ta gama kenan ta miƙe za ta koma ciki ta ji sallamarsa. Gabanta ne ya mummunan faɗuwa. Dama yana hanya, ta tambayi kanta. Nan take abubuwan da ta aikata suka soma dawo mata daki-daki a kwanya. Tausayin kanta ne ya kama ta don ta san watan zaurancinta ne ya kama. Duk wani ɓangare na zuciyarta na kwabarta. Kada ta faɗa masa, ta rufa kanta asiri, su zauna da mijinta, kar ta yi abin da zai iya kashe mata aure. Tunda ta tuba ta gane gaskiya. Amma ita ta sani idan ba faɗa wa Bashir ta yi ba, to ba za ta taɓa samun sukuni ba. Haka za ta ƙaraci rayuwarta da wannan laifin. Ba za ta taɓa sakewa da shi ba, wanda hakan ma matsala ce babba. Kuma ko a gaban Allah mai laifi ce, tunda Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Da kunyar lahira gara kunyar duniya. Duk yanda za a yi ta sanar masa, za ta roƙi Allah da ya yayyafa ma zuciyarsa ruwa ya yafe mata. Shikenan. Saurin mara masa baya ta ganin ya nufi ciki. A karo na farko da take jin nauyin kiransa da masoyi ko habibi. Tsinkayo muryarsa ta yi yana cewa, ina kika shige ne, na zo ban same ki ba. Ina kicin ne, ni na ganka kai ne baka ganni ba. Ta faɗa hakan ba tare da ta bari sun haɗa ido ba. Saboda yanda take jin idanuwansa a kanta. Kallonta ya ce, to ya na ganki haka? Baki da lafiya ne? Kai kawai ta gyaɗa tana ƙoƙarin amsar jakar tafiyarsa. Ina kika kai wayarki ne? Gabaki ɗaya kin tashi hankali na, kusan sati kenan nake neman ki a waya ban same ki ba. Na kira baban Affan sun ce wai ba kya nan. Dan haka gida ma na kira su ma tambayar ki suke. Shaf sai da ya maganar waya ta tuna ashe akwai wata aba waya. Yau ita yanzu ko inda wayar take ma bata sani ba. Balle ta san wa yake neman ta. Gabaki ɗaya satin nan fama take da kanta. Ina take da sukunin waya? Amma dan kai ya zargi wani abun sai ta ce wayar ce ta ɗan samu matsala ta mutu da kanta. Maganar rashin gani na ko ba da lafiya ne. Daga nan bata bashi ƙofar sake mata wasu tambayoyin ba, ta wuce ɗaki. Bin bayan ta yi bayan ya zauna sun ɗan huta, ta saka mishi ruwan wanka. Sai da ya fito ya kintsa ta kawo masa abinci sannan suka soma hirar yaushe gamo. Sam ta kasa sakin jiki sai ɗari-ɗari take da shi. Sai da lokacin sallah ya fita masallaci, ita ma ta tata a ɗaki. Sanin bayan zai shigo ba sai ya ji ya gaida mahaifiyarsa ya sa ta tashi ta ɗora mishi girkin dare. Dan ita har ta saba da rashin cin abincin dare. Domin kuwa koko take sha da safiya, da daddaren ma shi take damawa, ga kuma amai da yake damunta. Abu mai sauƙi ta girka mishi, jalof ɗin taliya ce. Bayan ta zuba cikin kula ta ɗora cokali, ta kuma zuba a plate, ta ajiye ruwa ta rufe. Kaiwa falo ta yi ta ajiye ta koma ɗaki ta kwanta don zazzaɓi ne ya kuma tasan mata. Tana nan kwance ta ji shigowarsa amma bata fito ba. Tana jin sanda ya shigo ya zo ya tsaya a kanta. Ganin yadda take rawa ne cikin bargo ya sa shi dafa goshinta, inda ya ji zafi sosai. Jikin ne? Ɗaga mishi kai ta yi. To kin ci abinci? A'a, me yasa? Cikin harɗewa haƙora ta ce, a'a ko na ce zan ci amai nake. Tashi ki je mu ci, ba za ki yi ba, ko ma da za ki ki ci ko kaɗan ne sai ki sha magani. Duk yadda ta ki, Bashir sai da ya tursasa mata, ya zaunar da ita, ya jinginar da ita a jikinsa ya dinga bata a baki tana ci. Sai dai ko gamawa ba su yi ba ta juyo masa shi a jiki. Ba tare da ya ci ƙyanƙyami ko haushin abin da ta yi ba. Yana shafa bayanta ya tare da yi mata sannu. Tashi ya cire rigar jikinsa ya riƙe ta suka fita, ya bata ruwa ta wanke bakinta. Sannan ya koma ya tsaftace wajen ya goge. Ya sake nufa kicin ya haɗa mata shayi wanda babu madara. Nan ya lallaɓa ta ta sha sannan ya bata magani ta sha ta kwanta.
Sai dai fa jikin ƙara tsanani ya cikin dare, da ƙyar suka kai wa safiya. Washe gari ƙarfe 10 na yi, ya ce su tashi su tafi asibiti. Sai da suka je suka yanki kati, suka nemi wuri suka yi zaman jiran layi. Har layi ya zo kansu suka shiga. Likitan ta yawa bayanin abin da yake damunta. Nan ya buƙaci su yi test, inda ya haɗa ta da wata nurse suka shiga wani ward. Ya bata roba tare da umartar da ta kawo fitsarinta. Daga nan kuma aka ɗauki jininta. Bata tashi shiga tashin hankali da fargaba ba sai da result ya fito, likita ya nemi ganin su. Bayan sun wa kansu mazauni, likita ya ɗago ya dube su. Cikin fara'a da sakin fuska ya ce, "Congratulations, Mr. and Mrs. Bash. Matarka na ɗauke da ciki wanda yake na sati 6 ne." Wani irin murɗawa cikin ta yayi. Ga wani abu da ya sakar mata a ka tamkar fasuwar bom. Haka ta ji kamar kwakwalwarta za ta tarwatse. Gumi ne ya keto ta ko'ina. Ta ya hakan zai faru? Ya aka yi duk wannan lokacin bata mai da hankalinta wajen ba? Sai yanzu ma ta tuna da wancan watan fa bata ga period ɗinta ba. Sam ta sakankance bata mai da hankali kansa ba, don ko a mafarki bata taɓa zaton abu makamancin haka ba. Yanzu dai ta faru ta ƙare, wai ƙarshen tika tiki tik. Ji take ina ma ta faɗi ta mutu a wannan wurin, dan ta gujewa abin da ke tunkaro ta. Wayyo Allah, ta cuci kanta, ta cuci mijinta da kuma abin da ke cikinta. Ta san ba makawa wannan cikin na Nazifi ne. Ɓangaren Bashir kuwa kallon rashin fahimta yayi wa likitan, sannan ya ce, "Am likita, ina ga an ɗan yi mistake ɗin file fa, ina jin. Zazzaɓi ne ke damunta, kuma ko da namun ne to ai an yi ɓatan lissafi a nan." Ya faɗa tare da kallon Habiba da ta tsure wuri guda, alamun rashin gaskiya duk sun bayyana a fuskarta. Murmushi likitan ya tare da gyara zamansa, ya maida hankalinsa kan fayil ɗin da ke gabansa. Ya dago ya ce, "Ba na tunanin haka. Amma idan kana jin shakku to za a iya sake gwajin domin hankalinka ya kwanta." Hakan kuwa aka yi, aka sake yin gwajin, kuma result ya ba da abin da ya ba da a wancan. Faɗin irin tashin hankalin da Habiba ke ciki ɓata baki ne. Domin kuwa ji take yi wani irin abu ya dabarbarce ta. Ta gwammaci mutuwarta akan fuskantar Bashir da ma duniya. Haka suka bar asibitin cikin wannan yanayin, kowa da abin da zuciyarsa ke saƙa masa. Har suka iso gida. Bashir bai ce mata uffam ba, wanda hakan ba ƙaramin ƙara dugunzumar da hankalinta ya ba. Ji ta kamar kar ta bi shi gida kawai ta tsere. Amma ta san hakan ba mai yiwuwa ba ne. Ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Dubunta ne ta cika, don haka dole ne ta fuskanci duk wani ƙalubale da zai shigo mata a yanzu. Don a yanzu ko da ta ce ba za ta bi shi ba, to ina za ta tafi? Tona a kanta asiri kawai za ta yi. Duk da ta san babu daɗewa labarin zai zaga gari. Kowa zai san irin ta'asar da ta aikata. Suleiman kwanciya yake a kan kujera, ya rigingine ya ƙura wa rufin ɗakin ido. A zahirance shi yake kallo, amma a baɗini ko duniyar tunani ya lula. Ya rasa wani irin tunani zai kama. Komai ya masa zafi, abubuwa sun caɓe masa. Ya rasa wani tunani zai kama. Yaudarar da Hafsa ta masa ko kuwa sababbin halayen da Zubaida ta tsiro da su. Wani irin zafi ne da tafarfasa yake cin zuciyarsa. Dawowarsa kenan daga gidan su Hafsa bayan ya bar wurin su Inno ne ya wuce gidan su Hafsa domin sanar da ita wannan daɗaɗɗen labarin na cewa next week za a zo nema mishi aurenta. Burinsu zai cika. Sai dai kuma aka samu akasi, ya tarar da wani mummunan labari. Wai an yi mata miji. Abin zai kasance a wasan kwaikwayo, sai ka ce ‘yar tsana jiya jiya fa suka rabu. Lami lafiya cikin so da begen juna. Amma yanzu za a wani ce masa ta zama matar wani. Allah Hajiya gani yana son Hafsa har ransa. Da fari da mai gadi ya sanar da shi zan labarin, bai yarda ba sai ma kallon kataɓu da ya mishi. Kiran wata wayar ta yi amma ba a ɗaga ba. Na hankalinsa ya soma tashi. Jikinsa yana bashi ba lafiya ba. Yana nan tsaye cikin sake-saken zuci su Baba Mantari suka fito za su masallaci.
Har ƙasa ya tsuguna ya gaishe, sannan ya gabatar musu da kansa da kuma matsayinsa gun Hafsa. Dan kallo ɗaya ya fahimci iyayenta ne, jini ba wasa ba. Kallon juna ba mun tare da kawo Abubakar suka yi. Suka ce, to madalla ka zo ma, dama ko da baka zo ba zan sa a kira min kai dangane da ita Hafsatin. Amma tunda Allah ya kaka hakan ma yayi. Kawo Abubakar ke maganar. Wani irin daɗi ne ya ziyarci Suleiman jin suna neman shi. Duk tunaninsa magana aurensa da Hafsa yake yin bi. Hakan ya sa shi sakowa daga kan mashin ɗinsa da kunya. Ya ɗan matso kusa da su. Mai gadi ne ka musu kujeru suka zauna. Suleiman kuwa kasa zama ya tsuguna waye, ya tattara dukkan nutsuwarsa. Gyaran murya Baba Muntari sannan ya fara zayyano masa komai. Tuni Suleiman ya soma gumi, zuciyarsa ta soma bugawa. Jiya kamar ya ɗora hannu a kaya fasa ihu ko zai ji sassaucin raɗaɗin da zuciyarsa ke mishi. Sosai ya kokawa da yanayinsa, kamun ya samu damar cewa ba damuwa kawu. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi da kuma ba su zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Tausayinsa ne ya kama su duka sosai, suka yi ba da hankalinsa da kuma tawakkalinsa. Da a ce tun farko sun san da zaman shi, to da ba za su yi saurin yanke hukunci ba. Amma kaddara ta riga fata. Matar mutum kabarinsa, aure an riga da an ɗaura. Sai dai a bi su da fatan alkhairi. Wani irin huci ya yi tuna abin da ya faru ɗazun. Motsin turo ƙofar da aka yi ne ya sa shi da ɗaure fuska ta mau, yana jiran ya ji da me kuma ta zo yanzu. Ya juye mata kwandon masifa da bala'in da ke cinsa. Amma ga mamakinsa sai ya ga ta zauna kusa da kafafuwansa. A hankali ta ɗago ta dube, suka zuba juna ido na ɗan wani lokaci. Sannan ta sunkuyar da kai tana mai faɗin, "Na zo ne na nemi afuwarka Suleiman, don Allah ka yafe min. Ban kyauta ba. Duk abin da za ka yi min bai kamata na ɗaga maka murya ko sayin sa da kai ba. Dan kai miji ne a gare ni. Amma Suleiman, duk wani hali da rashin mutunci da nake a gidan nan, kai ne sanadi. Kana da hannu dumu-dumu a cikin canjawa ta." Sai kuma ta shiru tana goge hawayen da ke bin kuncinta. Ɗaga kai ta yi ido cikin ido ta kalle sa kafin ta ɗora da baka banzatar da ni ba, kana bani lokacinka da natsuwarka kamar yadda kake ba wayarka muhimmanci, to da ba mu zo ga wannan gaɓar ba. A suna kawai nake matarka Suleiman, babu ruwanka da ni, buƙatuna baka sani ba. Haƙƙina ma baka sani ba, duk ƙoƙarina na zama mata ta gari a gare ka, ina gujewa dukkan ɓacin ranka da kyautata maka iya gwargwado, amma sam baka gani, illa sakayya hantara kyara da nake samu a wajenka. Babu fa abin da ke haɗa ka da ni sai idan buƙatar ka ce ta tayi. Shi ma da zarar ka samu abin da kake so, to shikenan, babu godiya balle nuna jin daɗin ka. Abin naka bai tsaya iya nan ba, a gabana kake waya da budurwa Suleiman, har tana turo maka abinci da su gift, dan kawai ka ɗauke ni ba bakin komai ba. Ko da na nuna kishi da ɓacin raina akan hakan, sai ka ƙaurace min gabaki ɗaya, ka daina zama kusa da ni. Hatta ɗakina da abincina duk babu ruwanka da su. Jikinsa ne ya bala'in sanyi, shiru yana sauraron ta. Wallahi ni kaina ban san ta na faɗa tarkon ba, amma na san idan da sheɗan to akwai son zuciya. Haka zalika idan da son zuciya to har da sakacinka. Da kana sauke dukkan haƙoƙin da ke kanka da ba a zo nan ba. Dalilin haka na so jefa rayuwata cikin halaka. Allah ya kare na gane kuskure na tun kafin lokaci ya ƙure min. Tabbas mu mata muna da rauni kuma ba mu hangen nesa. Ba mu da lissafi a kanmu sai yanda aka yi da mu. San ba ma tunanin me gobe za ta haifar. Shi yasa Allah ya ba ku mazajen ragamar rayuwar mu. Ku ɗora mu kan hanya idan muka so kaucewa. Dalilin sakacinka da baƙin cikin da kake kuntata min ya ba wani amfani da raunina na ƴa mace. Ya juya min hankali da tunani har na so jefa kaina cikin tsananin duhu wanda kuma zan jefa kaina ba gaba ba baya. Cikin rashin fahimtar ina kalamanta suka dosa ce, me kike nufi? Murmushin takaici ta yi ta kada kai kawai. Kana mamaki ne? Rashin saka idonka a kaina da baka yi ne yasa baka san halin da nake ciki ba. Ni mace ce da nake son soyayya, kulawa da kuma tarairaya.
Wanda kuma kai ka kasa. Hakan ya sa na haɗu da wanda yake mun cikin ƙanƙanin lokaci, yake sarrafa tunanina da hankalina. Komai na ya karkata wajensa har ina jin idan ban rabu da kai na aure shi ba, to komai zai iya faruwa. Sai dai wannan tunanin ya tsaya ni a sanda Anty Fati ta zo ta yaye min baƙin mayafin da ya rufe min ido, na fahimci irin katobarar da na so aikatawa. Daga nan ta miƙe tsaye ta nufi ƙofa, sai kuma ta juya ta ce, "Yanzu hukunci ya rage naka. Idan ka ji za ka gyara kuma ka yafe mu, mu gina sabuwar rayuwa cikin aminci da turba madaidaiciya, zan ji daɗi. Idan kuma baka jin sake zama da ni, ni ma zan karɓi duk hukuncin da ka yanke mana." Tana kaiwa nan a zancenta ta fita ta bar shi da baki sake kamar wani sauna. Sai juya kalamanta yake yi a cikin kwakwalwarsa, kuma yana son fitar da kurakuransa a cikin zantukan.